Yana cewa akwai wasu addu'o'i wanda mai addu'a ake buƙatar ya roƙi Allah da cewa Allah ya shafe waɗansu abubuwa na ƙaddara ko ya musanya shi da wani abu daban. Shin irin wannan nau'i na addu'a ya halatta?
Ya halatta. Sai na Umar Ibn al-Khattab ya karɓa a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da yake ce, ya Allah, in ka rubuta ni a cikin wato Allahul Mahfuz, ka rubuta ni shaqiyi mahruman aw muqattaran alayya fi rizqi, to ya Ubangiji ka shafe ni daga Allahul Mahfuz. To saboda haka ka shafe ni daga wannan hali, ka rubuta ka tabbatar da ni a wurinka wato sa'idi ne muwaffaqan li kulli khair, ko zuwa da ƙarshen wannan hadisi. A taƙaice akwai alluna biyu ne. Akwai allo ɗaya ana ce masa Lauhul Mahfuz. Wannan abin da yake ciki ɗin nan ilimi ne na Allah, baya canzawa. Akwai kuma wasu ana ce masu alwahul mahwi wal isbat. A can yana ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Ummul kitab ɗin nan shine Allahul Mahfuz, shine ilimin Allah, baya canzawa. Amma dama yana rubuta cewa wane in yayi kaza za a yi mishi kaza, in bai yi kaza ba ba za a yi mishi kaza ba. To saboda haka sai kaga mutum an ce shekarun 70 na duniya, sai ya yi sadaka, sai Allah ce to a ƙara masa sauran umurinsa, umuri dai saura 100, cikin 100 ragon 100 nan za a ƙara masa abin da ya dace da alherin da ya yi, musamman in yana sada zumuncin dangi. To za a ƙara masa kwanakinsa na duniya, ba za a bari yanda aka rubuta. Wannan alwahul mahwi wal ithbat ɗin nan su ne inda ana shafa abinda ana neman Allah ya shafe ɗin nan, wato shi ne abinda aka tabbatar a cikin waɗannan alluna waɗanda za a shafe wannan rubuta wannan, a shafe wannan rubuta wannan. Saboda haka daidai ne, Allah dai ya taimake mu. To
Wani na cewa ko ya halatta mutum ya cire zakka sai ya sayi gida ga wani fakiri ya bashi, ya ce masa to kuɗin zakka ne na cire na saya maka gida. Ko zakka ya
Keɓe mutum ɗaya da kuɗin zakka shi abu ne wanda ya saba ma ka'ida. In kuɗin shi zai iya ya saya ma kowane miskini a wurin macancanci zakka, zai saya mishi gida, to ya saya musu duka gidaje mana, yana da kyau. To in ba zai yi ba, ya raba musu abunsu, shi kuma ya jira daga tsabar kuɗin shi yana so ya gina ma wanda yana so ya gina mishi gidan nan, ya gina mishi gida. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa, yawwa, sai to madalla.